To na ji, zan kawo, zan ɗauko yanzu.
Oga, mai jawala ba take fa. Oga, kwalawa ne.
Sai ka duba mana mu gani yake faruwa.
Oga, ai kwalawa ne, amma na ga sun shiga can ariyar. Daga gani akwai gidan babban ma'aikaci a ariyar.
Oga, kago sun kullaye. Aiki ya kyau. Shiga ka fito mun da ita. An gama oga. Fita waje!
Don Allah ku yi haƙuri. Please, don Allah ku yi haƙuri.
Oga, faɗa ka ƙyale ni in bawa ƙasa ajiyar ta, oga.
Ni a gani na Zara, kar mu kashe ta. A karɓi jakar, buƙatar mu ta biya.
Ba wai oga.
Amma idan ta yi taurin kai, Zara, ta gaya wani wannan cakwakiyar.
Shi ne kawai.
Kai! Tashi mu je! Ba za ki tashi wani.
Bita, Ramsi. Ku je mana!
Mu je mana! Harka ta yi kyau, Zara. Ramsi.
Ba wai oga.
Ya kamata mu zuba. Mu zuba. Mu zuba.
Alaikum salam. Ah, dan albarka. To. Yawwa, na ce tun da ba makaranta Alhamis, ka je gidan abokinka Umar sai ku yi wasa a can ko? Bari in tashi in je in rufe ƙofar. Ah, har suyi da ƙwayoyi? Shegiya Jamila, lalle ta iya haɗa kayan caji.
Kodin da wiwi exel da roti kuwa, koken turamol rofanal diya zakawa. Bakar kasuwa safara tana ninkuwa, bakar kasuwa wai shin me ke faruwa?
Assalamu alaikum. Ya barka da zuwa.
A yauwa dai, barka dai. Yauwa mai fati, ina so ka buɗe buɗin motata, akwai safaya taya, ka ɗauko ta. Ka kwance min safaya, ka kwance tayar motata ta baya, sai ka saka min safayar.
Ita kuma wacce ka kwance ka ajiye ta, akwai mota da za mu turo sai ka sa mata. Ya baka sako ka ban? Ɗauko mun.
Oke, bara za a kwance taya a sama wacan.
Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa safara ake yan uwa. Kodin da wiwi exal da roti kuwa. Koken turamol rofanal diya zagawa. Bakar kasuwa safara tana ninkuwa. Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa?
Yawwa, ga jakar da Alhaji da Yakubu ya ce a baka. To godiya muke Alhaji, Allah ya saka alkhairi. Ya Allah ya tsare. Godiya muke Alhaji.
Shege Alhaji Yakubu. Gaskiya cikan burina. Alhamdulillah, masu gidan rana kenan na gwamna, masu gidan rana. Hello, Alhaji Yakubu. Mai fatin da ka ba kuɗin yaban ya bani. Sannan tayar da koken ɗin take ciki na bayar. Ka turo mota a kwance tayar mota ka a sa maka safiyar mai koken ɗin a ciki ka wuce da kayanka lafiya. Ok, to in dai an yi haka ba matsala. Na gode. Hai, gaskiya ne. Allah na gode maka wannan kasuwanci nawa da fikira da fasaha tawa, Allah na gode maka, ba kowane mutum ba ne yake da irin wannan nasarar da nake samu, gaskiya ba kowa ba ne. Kasuwancin nake na safarar muyagun ƙwayoyi, wallahi tallahi ta dalilin haka ma kai duk abin da na mallaka ta cikin wannan safarar ne. Ga mota, ga gida, ga kuɗi, ga filaye, ga kadara. To Allah na gode maka, kuma na ci gaba, na ji daɗi da suke haɗa da manyan mutane nake shigo musu da kayayyakin su. Allah alhamdulillah, kuɗi ta ko ina. To dai mu sai Allah a saka falla, Allah mun tuba. Kasuwancin da muke ya zama, kasuwancin da nake yi ya zama kasuwancin bakar kasuwa. A bakar kasuwa ne mana. Ya za a ce ina harkar koken komai da komai kuɗi suna zuwa, idan mu roki Allah, Allah sa mu tuba nan gaba. Allah mun gode maka. Allah alhamdulillah. Kai.
Zara, Zara aiki ya kyau.
Tsayoga.
Hajiyan nan ta ce akwai dunkuli mai kyau. Kaga kayan nan gashi a hannu.
Wannan haka yake.
Zara ka a samu matsala.
In Allah Ba za a samu ba.
A je a kai mata kayan nan. A je a kai mata kayan nan. Dunkulin kawai nake jira, ina nan zan jira ku. Zan burare a nan.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Ya kike? Ya gajiya?
Lahi galau, ya aiki? Lafiya ƙalau. Naje na gan kiran ki da kika min jiya da daddare saboda na yi bacci sai yau da safe na gan kiran. Ko lafiya?
Wallahi dama abin da ya faru.
Kar mu kashe ta. A karɓi jakar buƙatar mu ta biya. Amma idan ta yi taurin kai ta gaya wani wannan cakwakiyar.
Ya na gan kin yi shiru?
A'a, dama wani biki ne nake son zuwa. Kuma ba ni da kuɗi shi ne na ce bara in kira ki a daren.
Ke na ja kin fiye ɗora wa kanki san biki da kayan aro. Ni ma wallahi ban da kuɗin saboda sanin kanki ne ba a yi mana albashi ba.
To, dama na san ba za ki bani ba. Shi yasa ma na fasa zuwa bikin.
Ni gurin aiki da ne saboda na makara. Dama na biyo ne in ji me yake faruwa. Sai an jima.
To, sai an jima.
Allah ya kare mu. Kare ka daga sharri. Ina yi amma kana ganin ta.
Wannan haka yake.
Jaka? Na karɓo ta ba masha Allah. Kuma komai yana ciki daidai yadda na ba haka na. To ba damuwa.
Anya lafiya kuka dawo, na ga ana musanyen wuri. Me zan gani?
Ta ba mu wai 3,000 ta ba mu.
Zara, yanzu har da kai aka yi tattaki aka kawo mun zugun uku.
Wallahi oga.
Zara, a ce mana akwai dunkuli mai kyau harka ta miliyan 20 da wani abu. Amma a kawo mun zugun uku. Haba Zara, zugun uku fa.
Oga, sai da na watsa mata kayanta, amma haka ta ƙara bashi ya karɓa.
Mu sai da ran mu Zara a zugun uku? Akwai damuwa. Kawai duk yadda za a yi, ku zo mu zuba duk yadda hakin mu yake sai mun ƙwace shi da ƙarfin bala'i. Sai mun karɓi hakin mu.
Wannan haka ne.
Zara, ku zo mu tafi.
Malam Sani da Amma na akwai mutum a banɗaki.
Yau wasanni. Waya ban ɗakin?
A wuce a cikin ta.
Hawa, ta maza fito. Hawa!
Na'am Abba.
Hawa, ashe maganar da ake faɗa a gari akan ki gaskiya ne, shaye-shaye kike Hawa? Shaye-shaye Hawa?
Allah Abba.
Mara kunya banza, mara kunya. Na magana zaki mai damu. In baki ka sha waye sha waye fito daga ban ɗakin bayan ke.
Ai malam, tun da na ga ta daɗe a banɗakin nan na san akwai walaki. Yanzu shaye-shaye kika koma ban sani ba Hauwa?
Wallahi wallahi Hawa, ba zai yiwu ba. Na san matakin da zan ɗauka akan ki yau ɗin nan. Don haka ki saurare ni.
Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa safara ake ‘yan uwa.
Da abin da kika jawo kanki kenan.
Kodin da wiwi exel da roti kuwa. Koken turamol rofanal diya zakawa. Bakar kasuwa safara tana ninkuwa. Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa?
Kai Zara, gaskiya matan nan ta latsa mu.
Oga, ba kai kaɗai abin da yake damu ba. Ni ma na damuna. Ya za a yi mu je mu sai da ranmu, mu yi mata aiki mu biya mata buƙatunta. Amma gumin mu haƙƙin mu ta hana mu.
To wallahi tallahi Zara, idan bata biya mu hakin mu ba, Wallahi tallahi sai mun ɗau mataki, kuma har da mai ɗakin ta zai shafa, ba ita kaɗai zai dangwala ba.
A da haka za a yi. Abin haka ne, haka za a yi.
Musa, ka san ni ba ƙaramin tantiri ba ne ko? Kuma ba ƙaramin takadari ba ne ko? Wato dukkan wannan abubuwan ba san su zai ɗauka ba. Kuma wannan abun sirri na ne da nake iyali. Abun da ke da kai, ka karɓi jakar Jamila, akwai kayayyaki. Ka je ka haɗa ka siyar gaba ɗayan su. Kai.
Kai, wai yanzu haka zan haƙura matan nan ta turo an tafi da jakan nan? Yanzu kuɗin da zan samu shi kenan? Wallahi ba za ta saɓu ba. Sai na nuna mata ƙwaƙwalwa, kuma tabbas wannan karan sai na ci kuɗinta.
Wallahi Salim, abun bakin ciki, wallahi ba ni na sha sigarin nan ba da abba na ya gani. Amma fa na san ina shaye-shaye. Kuma abba na ya yanke hukuncin ɗaukar mataki fa a kaina. Wallahi Salim, na daina shaye-shaye daga yau, ina son kai ma ka daina.
Gaskiya ne Hawa, laifin wani ne ya shafe ki? Allah mai iko shine ya kawo wannan hanyar kika daina shaye-shaye? Ina so ki sani, na yi miki alƙawari kuma ni ma na daina. To amma ya batun aurenmu?
Aurenmu yana nan, amma ina son ka riƙe min alƙawarin da ba za ka so wata ba.
Haba Hawa, ko da ba miki alƙawari ba, ai baran taɓa son wata idan ba ke ba. Ke nake jira kawai ni ya aure.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Na gode, na ji daɗi sosai. Allah Ubangiji ya nuna mana lokaci.
Amin summa amin masoyiyata.
Na gode.
Ina son ki.
To, sai mun haɗu.
Na gode. Bye bye.
Bye bye.
Wato gaskiya Hajiya neman al'amarin nan ba ƙaramin damu da ke ba. Kuma yana ɗaga min hankali. Ta ya za a yaro yana hannun hukuma kawai tsaye sai mu gan shi a cikin gida? Kuma mun san cewa ɗan ƙwaya ɗaya ne tilo ɗaya dal, ba fa ɗan biyu muka haifa ba.
Wato ni Alhaji ina ganin abin da ya fi kamata kawai ka kira shi, ka zaunar da shi, ka yi masa tambayoyi, shi zai warware mana wannan matsalolin.
To, ba wai na ƙi saki ba ne. Kin san duk abin da ya kamata ne akan wannan yara. Ina yin matuƙar iya ƙoƙari na. Amma abin da zai baki mamaki, mutane kullum kallo suke yi kamar ni nake ɗaure ma yaran nan gindi. Saboda kawai ina da kuɗi.
To, Allah ya mana maganin wannan matsaloli.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya kawo mana lokacin warwarewa wannan al'amarin.
Amin ya Allah.
Subhanallah.
Wallahi sai na ga mijina, ba ku isa kun hana ni ba. Wallahi sai na shiga. Kawai ku bani guri na wuce.
San ki a zuciya ga nake tallafa min kar na mace Jamila. Eh Jamila, farin ciki na da ke in yi rayuwa. Halinki da kwarjininki sun sa ni kamuwa. Ki sani aranki zuciyarki ta yi garkuwa. Babu macen da za ta samun sai dai Jamila. Iso ya zama ciwo garin ba magani. Ya zagaye ni dan yi mini sansani. Tunani na waya gushe ni ba na gani. So ki bani nutsuwa na shiga ujila. Me za ki ce da ni in bar damuwa? Zan so ki nuna soko a idanuwa. Ribar zama da ke ni ke karuwa. In kika bar ni ni kan ki san zan wahala. Jamila, sabon da mun kayo ba mantuwa. Tunani na ne da ke a ce mana yan uwa. Kin zamto madubi gare ni min yau shakuwa. Ba na so na yau nesa ni da ke Jamila. Jamila farar mace ɗaliba mai hankali, mai tsafta da kwalliya gata da kyalkyali. Cikar adon Jamila ta sanyo tozali, kun tafiya a hankali wannan sai Jamila. Duk wata damuwa Jamila ba ta fushi, yanayin ta Jamila akwai ta da murmushi. Samun ki gare ni zai samu ni karsashi, dan Allah ki so ni ni na rikice Jamila. Na sai da Allah ina son ki a zuciya, ga ni ki tallafa min kar na mace Jamila.
Sai kalamar hujja. Za ki ɗauki kanki wani abu ko?
Ina so ki sani baki ci bulki ba, wallahi sai na tona miki asiri.
Wani tona asiri ya rage bayan abin da ke hannunki ya da hannuna? Ai babu wani tona asiri kuma. Wani tona asiri ya rage bayan abin da ke hannunki ya da hannuna? Ai babu wani tona asiri kuma.
Duk maganganun ki na rabu suna cikin wannan waya. Kuma da wannan
Sai uwar gidanmu maganin kukanmu. Dama kina nan?
Ina nan.
Tare yanki a nan ne.
Na ji daɗin zuwan ku. Ina son ku turmushe min wannan yarinyar, ku cire min wayar da ke jikinta ku bani.
Ke ko biyar Allah ne ke nake kike faman binki haka?
Ba laifin su ba ne, sa su aka yi.
Ban gane ba, ke kin san wanda ya sa su ɗin?
Eh, na sani tabbas.
Ku kwantar da hankali ku, na gani a motar wani kawo.
Hello?
Hello?
Ina ji.
Na gan ka ɗauki wata. Ka tsaya a duk inda kake domin ita nake yanzu.
Ok, to ba damuwa. Sai kin ƙara so.
Haba bawan Allah, lafiya na ga ka faka?
Dan Allah ki haƙuri baiwar Allah. Matata ce ta kira wani ta ce ta gani tare da ke. Shine ta ce na tsaya ta ƙara so. To shine nake so da Allah ki tsaya ta zo ta ga mu tare da ke don gudun zargi.
Amma kana ganin ba matsala? To shi kenan.
Babu wata matsala.
Ba damuwa.
Alhaji an gama? Ya an gama Alhaji. Aha. Yawwa, hasashen ki ya kasance gaskiya. Tabbas Yusuf ya zo nan wajen. Sannan ya turo wata motar. Na saka masa tayar motar a wancan motar da amma ga lambar motar na rubuta wata na sa wa tayar. Tabbas da kayan laifi a cikin motar.
Lokacin da za a ƙara min ƙaimi, yanzu ne zan tona ma Yusuf asiri da yake rena min hukuma hankali.
Ka zai ba da armashi dukkan abin da zai ɓata.
Hello?
Hello, ga Yusuf.
Eh, ina jin ka.
Tabbas na ga mai fatin nan ya bawa Sa'a lambar motar da Alhaji ya turo.
Ok, to ba damuwa.
Ba damuwa.
Hello, Alhaji Yakubu. Wannan motar da ka tura aka ɗora mata tayan nan ta kayan laifi. An samu matsala. Dan yanzu an tura wa 'yan sanda lambar motar yanzu haka a take. Ina so ka faɗa wa direban motar ya samu guri ya faka a lungu. Idan ya faka sai a nemi mai adaidaita sahu a turo shi ya ɗauki tayar ya tafi da ita, shi kuma mai motar taka direban ya ɗaura safaya taya, idan ya ɗaura sai ya wuce, shi kuma adaidaita sahun sai ya ɗauki taya mai laifin ya canza hanya kai maka kayan ka lafiya ƙalau.
To bari
To shi kenan.
bari in kira shi. Ka saurare ni fa yawa.
In sun san wata ba su san wata ba.
Auren mu ne da kai ba shakka zai ba da armashi dukkan abin da zai ɓata.
Hello, salamu alaikum Alhaji.
Hello Bukar, yawa Bukar. Samu guri ka ajiye motar nan, samu wani loko ka ɓoye ta ka faka. Kai kamar kana wani abu. Eh, zan turo yanzu, zan turo da taya za a canja, za a baka wata tayar, wannan tayar da take da koken din. Zan turo mai aje sau ka sako masa ita kayan ita. Yanzu nan za Yusuf zai kawo maka tayar wata motar ta gurinsa. Saboda haka kawai abin da za ka yi, kar ka komai, kawai ka bar faci kai ka faka, ka kwance taya ka tura ta ƙarƙashin motar.
To ba damuwa.
To shikenan. To shikenan. Da Allah a aiwatar fa, ka ai wasa. Ko ina yanzu a garin nan cikin point ne kai ake sauraron bullowarka, an ba da lambar mota, saboda haka kawai ka kiyaye.
Ba damuwa Alhaji, ba damuwa.
Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa safara ake yan uwa. Kodin da wiwi exel da roti Shin me ke faruwa? Ga 'yan ta'adda a cikin bakar kasuwa, a koda yaushe fitina tana ƙaruwa. Su saru wancan su kashe ba su da damuwa, a bakar kasuwa hakan take faruwa. Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Tsalle ɗaya za ka yi ka faɗa rijiya, ko kayo dubu ba ka fita ka ji gaskiya. Ramin ƙarya ƙurarre ne ba wata tankiya, ruɗani yana nan a bakar kasuwa. Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa?
Daga ina ka? Lambar motar ka yayi daidai da lambar da aka tura mana, tana ɗauke da kayan laifi. Don haka mun kama ka.
Bismillah.
Ya officer.